Na manta inda za mu tashi. Okay, wannan kam duk mun wuce. Na'am? Okay.
Ba sai an yi wannan ba.
Okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin karatun littafin Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. Muna Kitabul Mukatab. Muna cikin babul qada'i fil mukatab. To, inda aka nuna za mu tashi na kaman tsakiyan babi ne. قال مالك: فإن جهل ذلك حتى يؤدي المكاتب أو قبل أن يؤدي رد إليه الذي كاتبه ما قبض من المكاتب فاقتسمه هو وشريكه على قدر حصصهما وبطلت كتابته وكان عبدا لهما على حاله الأولى. Wannan kaga ci gaba ne daga maganan da ya gabace shi. So za mu buƙaci karanta abin da ya gabata ne. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا في العبد يكون بين الرجلين إن أحدهما لا يكاتب نصيبه. Yawwa, wato abin da ake magana mukataba ba kaman ataƙa ba ne. Ataƙa ‘yantarwa, mutane biyu in suka mallaki bawa ɗaya, idan ɗaya ya ‘yantar da shirk ɗinsa, to a wajen al'imamu Malik, saboda hadisin man a'taka shirkan lahu fi abdin quwwima alaihi qimatal adli. Idan misali mutane biyu suna da bawa ɗaya, sai ɗaya ya ce na ‘yantar da kaso na a cikinka, to za a yi mashi valuing ƙiman ragowan wannan bawan, ƙimar rabi ɗin, sai ya biya, sai ya zama ya ‘yantar da bawan gaba ɗaya, kuma wala'in bawan sai ya zama gare shi. To amma mukataba kaga ba ‘yantarwa ba ne, ka je ka kawo naira miliyan 1 ka fanshi kanka, kaga bawan ne zai fanshi kansa da kansa. To ba mutum ɗaya daga cikin masu mallaka biyu, ko dai masu mallaka dukansu su yi tarayya a cikin mukataba. Idan har suna son su yi mukataba, sai dai gaba ɗaya su ce to ka je, dan ba zai ce ka je ka kawo kaza ka fanshi rabinka, kuma kana nan a bawa a wajen ɗayan da rabinka, to ba zai yiwu ba. Sai ce to sai dai kai mai mukataba ku biyun gaba ɗaya ku haɗu ku ce kun yi ba shi dama ya je ya kawo kuɗi ya fanshi kansa. Amma ɗaya daga cikinku ba zai yi haka ba, shine maganan da ake yi. لأن ذلك يعقد له إتقا ويصير إذا أدى العبد ما كتب عليه إلى أن يعتق نصفه. Domin idan har ya haka zai zama rabin shi ya ‘yantu. Wala yakunu zalika Wala yakunu ala alladhi kataba ba'dahu an yastatimma itqahu, فذلك خلاف ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعتق شركا له في عبد قوم عليه قيمة العدل. To, قال مالك: فإن جهل ذلك حتى يؤدي المكاتب. Wato fa in jahila, idan shi misali a wanda ya yi mukataba ɗin, almukatibu kenan, ya zama bai san cewan ba a yi ba, bai san cewan ba a mukataba ba, zai iya shirya mukataba akan rabin da ya mallaka, ya mallaki rabin wannan bawon ko wani kasonsa, su biyu suka yi tarayya cikin mallakan, yana da percentage, to sai zama bai san cewan ba a mukataba a wani sashi ba, ko a'a, bawan ya zo ya yi masa ma ƙarya, shi ma sashin jahila ne, ya zo ya ce mashi, ai wane ya yi mukataba na, kai ma kai mukataba na. To in ya zama ya jahilta hatta yu'addiyal mukatabu aw qabla an yu'addiya, ya zama har wanda aka yi mukataban ya riga ya bashi duka kuɗin, ko kuma kafin ya gama bashi, ya fara bashi bai gama bashi ba, shi bawan ya fara ba wanda ya masa mukataban kuɗi ko ya kusa gamawa, radda ilaihi alladhi katabahu ma qabada min al-mukatabi. To a radda ilaihi alladhi katabahu ma qabada min al-mukatab, wanda ya mukataba zai karɓi kuɗin sa. Wannan mukataban, watan sashin abin da yayi ya ɓaci kenan, zai karɓi kuɗinsa daga wajen bawan da wato bawan zai karɓi kuɗinsa daga wajen mai gidan, zai mayar ma bawan da kuɗinsa, shikenan. Fakta sama huwa shariku ala qadri hisasihima, sai su ci gaba da zama cewa wannan bawan su ne shi da sharik ɗinsa a gwargwadon hisas ɗin kowa. Wa batalat kitabatuhu, wannan mukataban ta lalace. Wa kana abdan lahuma ala halihi al-ula, zai zama bawansu su biyun a yanda yake a halinsa na farko, watan zai ci gaba da zama bawansu su biyu. Qala ma ka malikun fi mukatabin baina rajulaini fa anzarahu ahaduhuma bi haqqihi alladhi alayhi wa abal akharu an yunzirahu faqtada alladhi aba an yunzirahu ba'da haqqihi thumma mata al-mukatabu wa taraka malan laysa fihi wafa'un min kitabatihi. Qala malikun yatahasani ما ترك بقدر ما بقي لهما عليه، يأخذ كل واحد منهما بقدر حصته، فإن ترك المكاتب فضلا عن كتابته أخذ كل واحد منهما ما بقي من الكتابة، وكان ما بقي بينهما بالسواء. فإن أجز المكاتب وقد اقتضى الذي لم ينذره أكثر مما اقتضى صاحبه كان العبد بينهما نصفين، لا يرد على صاحبه فضل ما اقتضى، لأنه إنما اقتضى الذي له بإذن صاحبه. وإن وضع عنه أحدهما الذي له ثم اقتضى صاحبه بعض الذي له عليه ثم عجز فهو بينهما، ولا يرد الذي اقتضى على صاحبه شيئا، لأنه إنما اقتضى الذي له عليه، وذلك بمنزلة الدين للرجلين بكتاب واحد على رجل واحد، فينزره أحدهما ويشح الآخر فيقتضي بعض حقه ثم يفلس الغريم، فليس على الذي اقتضى أن يرد شيئا مما أخذ. Watan wannan Imamu Malik yake cewa bawa ne yana tsakanin mutane biyu, sai suka yi masa mukataba, sai ɗayansu ya ce to sun yi mukataba zai je ya kawo kuɗi cikin shekara ɗaya ya fanshi kansa, kuɗinsa naira miliyan 10 ko miliyan 12, duk wata zai kawo miliyan 1, kuma kowa rabin bawan yake da shi. Sai ɗaya ya ce, kai, miliyan 1 a wata ya yi maka yawa, ni nawa 500,000 da za a bani na cikin miliyan 1 na ɗaga maka ƙafa ka bani cikin shekara 3 ko ka bani cikin shekara 4, maimakon za ka riƙa bani ko shekara 5, maimakon za ka riƙa bani 500,000 duk wata za ka bani 100,000 kenan har shekara 5. Shi kuma ɗaya ya ce a'a, ni wannan 500,000 da za a bani nawa kason har shekara ɗaya miliyan 6 ba zan ɗaga ƙafa ba. To ya fara biya Sai ya rasu ko ya kasa. To shine abin da ake magana. Wato mukatabun baina rajulaini fa anzarahu ahaduhuma bi haqqihi alladhi alayhi, sai ɗayan su ya jinkirta masa, ya ɗaga masa kafa cewa ba laifi ka kawo cikin lokaci mafi tsawo akan lokacin da muka yi da kai. Wa abal akharu an yunzirahu, ɗayan kuma ya ƙi yadda ya ɗaga kafa. Faqtada alladhi aba an yunzirahu ba'd haqqihi, sai wanda ya ƙi yadda ya ɗaga kafa ya zama an ɗan fara biyansa wani sashin haƙƙinsa. Thumma matal mukatabu, sai kuma bawan da aka yi mukataba da shi ya rasu bayan ya fara biyan haƙƙin wanda ya ƙi yadda ya ɗaga ƙafa ɗin. Wa taraka malan, sai ya bar kuɗi, laisa fihi wafa'un min kitabatihi, sai dai kuɗin da ya bari ba zai iya biyan ragowan bashin ba. Mun ce misali miliyan 12 ne kuɗinsa, an fara biyan na wata 2, kaga ya biya wannan miliyan 1 kenan. Muƙaddara ya biya wannan 200,000, ko a'a ma bai biya shi ko kobo ba, saboda ya ce ka bari sai bayan shekara 1 ka fara biya na, duk dai nau'in inzar ne. Sai ya rasu, kuma da ya rasu sai ya bar kuɗin da bai wuce miliyan 5 ba. Kaga miliyan 5 ba zai biya wancan kuɗin ba. Qala malikun yatahasani ma taraka biqadri ma baqiya lahuma alayhi ya'khudhu kullu wahidin minhuma biqadri hissatihi. Mun san almuhasat. Almuhasat abin da ake makaman muflis ko makamancin haka. Misali a nan tun da ya rasu ya bar miliyan 5, wannan yana da ragowan miliyan 5 a kansa misali, wannan kuma yana da miliyan 6 cikakke, shi kuma abin da ya bari miliyan 5 ne. To shi kenan za a kasa wannan miliyan 5 ɗin zuwa hisas. Shi kenan sai a ce za a ɗauki miliyan 5 a matsayin ita ce matsayin miliyan 11 take kansa. Sai a kasa ta misali kaso 11. Kaso 11. Ko wannan sai ya ɗauki ko kaso 10, tunda abin da ya rage kaso 10 ne, tunda ya biya hissa 2, ko 11 gwargwadon dai hissan da ya biya. Wannan shi wanda yake da miliyan 5, idan kaso 10 aka raba ta, aka raba miliyan 5, kaga 500,000 kenan. Wannan wanda yake da miliyan 5 sai ya ɗauki kaso 6, kaga miliyan 3 kenan. Wannan wanda yake da ya riga ya fara karɓan kason shi sai ya ɗauki kaso 4 ko 5, kaso 4, kaga miliyan 2 kenan. Ko? To shi kenan kowa ya ɗauki gwargwadon hissan shi kenan a cikin abin da ake bin bashi. Ina fatan mun fahimta. To kuma shi kenan ya zama an biya su kenan tunda iyakan abin da yake da shi kenan. Ya khudhu kullu wahidin minhuma bi qadri hissatihi fa in taraka al-mukatabu fadlan an kitabatihi. Amma idan ya zama abin da ya rage ya wuce abin da suka yi mukataba da shi akai, ya rasu ya bar miliyan 20, to shikenan kaga wannan mai sauƙi ne, sai a biya kowa kasonsa, ragowa kuma sai su raba a matsayin magadan shi. Ko? Saboda sun gaje shi bilwala. Ko? Wa kana ma baqiya bainahuma bisawa. Fa in ajaza al-mukatab wa qad iqtada alladhi lam yunzirhu akthara min maqtada sahibuhu kana al-abdu bainahuma nisfayn. To sai ya zama ba rasuwa yayi ba, a kawai ya fara biya ne sai ya kasa, kai ni ba zan iya biyan wannan kuɗin ba, gara in ci gaba da zama bawa, ya yi mun yawa na kasa. Alhali kuma ya riga ya fara biyan wanda ya ƙi inzar ɗin. To a nan shikenan zai koma matsayin bawa gare su daidai, saboda ai wanda ya yi inzari a kan san ransa ne ya yi inzari, ba tilasta shi aka yi ba. Saboda haka shikenan falalansa ne, takarrum ne ya yi inzari, don haka zai ci gaba da biyan su a daidai, ya koma bawa afwan gare su daidai. Su biyu sun zama su ne masu Mallakansa kamar yadda suke a farko. Wala yaruddu ala sahibihi fadla maktada. Shi wanda aka ba wani abu, wanda yake inzar, ba za a ce a to ai shikenan tunda kai ka karɓi miliyan 1 ko 2, shi kuma bai karɓi komai ba, to cikin miliyan 2 ka bashi ɗaya, ka ba ɗaya abokinka da kuka mallake shi tare, ka bashi miliyan 1. A'a, miliyan ɗayansa biyunsa da ya karɓa nashi ne, kai bawa kuma zai koma bawansu gaba ɗaya, saboda haƙƙinsa ne, shi da yardansa ne wancan aka yi haka. Li'annahu inna maqtada alladhi lahu bi izni sahibihi, saboda ya karɓa ne da yaddan abokin nasa, shi abokin nasa ne ya yadda ya ɗaga kafa akan nasa, ya bar shi, shi kuma ya karɓi wannan. Wa in wada anhu ahaduhuma alladhi lahu thumma iqtada sahibuhu ba'd alladhi alayhi thumma ajaza fa huwa bainahuma. Idan ɗayansu ya ce ya yafe wani abu daga cikin abin da yake kansa, sai kuma ya kasa, ya kuma biya ɗayan wani abu, sai kuma ya kasa, to shikenan zai koma bawansu su biyu tare har yanzu din. Wala yaruddu alladhi iqtada ala sahibihi shay'a, wanda ya karɓi wani abu ba zai ba ɗaya wanda suke mallakan tare komai daga cikin wannan dukiyan ba, li'annahu inna maqtada alladhi lahu alaihi, domin ai kuɗinsa ne ya karɓa, kuma yanzu ya kasa biya, tunda ya kasa biya zai koma cikin bauta. Yace wa zalika bi manzilati daini lirrajulaini bi kitabin wahidin ala rajulin wahidin. Yace kwatankwacin sa mutum biyu ne suke bin mutum ɗaya bashi da agreement ɗaya. Misali kuɗin nasu ne su biyu suka ɗauka suka ba wani bashi, ba kowa ya ba da nashi daban-daban ba. Fayunziruhu ahaduhuma wa yashruhu al-akhar, sai ɗayan su ya ɗaga masa kafa, ɗayan kuma ya ce shi ba zai ɗaga kafa ba. Fa yaktadi ba'da haqqihi, sai ya biya shi wanda ya ce ba zai ɗaga kafa ba, ya karɓi sashin haƙƙinsa. Thumma yuflisul gharib, sai shi wanda ake bi bashi kuma ya zama yayi iflasi. Falaysa ala allazi iqtada an yarudda shay'an mimma akhadha. Idan wannan yayi iflasi, mutum ne kun bashi kuɗi ku biyu naira miliyan 1, cewa zai biya ku cikin shekara ɗaya, sai ɗayan ku ya ce a ni na ɗaga ƙafa ba komai, ka biya ni cikin shekara 2 sashin nawa. Ɗaya kuma ya ce a ni ba abin da dole a biya ni rabo na kaso na a ciki. Sai ya fara biyan wannan wanda ya ƙi ɗaga ƙafa ɗin, ya fara biya sai ya iflasi, ya rasa komai da komai. To kaga a nan ba za a ce a to kai a cikin abin da ya fara biyan ka dawo da wani abu ka ba wancan ɗan uwan naka ba, tunda da yaddan shi ne ya ɗaga ƙafa ya ce ya yadda bayan shekara, to yanzu ba zai dawo ya ce sai an bashi a cikin abin da aka biya wanda shi ya ƙi ɗaga ƙafa ba. Ina fata an fahimta. Kawai dai tafasil ne na matsala kuma wacce take ma dai ba ta faruwa yanzu mu a cikinmu. So kawai dai za mu karanta ta'abbudan, ko da yake zai iya shiga cikin wasu masail kamar yadda ya ba da misalin shi a cikin mas'alan bashi misali. Wallahu a'lam. Babul hamalati fil kitaba. Wato mun karanta abin da ake ce hamala a baya, shine kaman dai garanto, wani ya ɗaukan ma wani wani abu irin ga abin idan bai yi ba ni a kaina misali, ko kuwa in ɗauke masa bashin ni ya koma kaina, ko kuma in biya masa maimakon shi ya biya. Qala malikun al'amru al-mujtama'u alaihi indana anna al-abida idha kutibu jami'an kitabatan wahida fa inna ba'dahum humala'u an ba'din wa annahu la yudau anhum li mauti ahadihim shay'un wa in qala ahaduhum qad ajastu wa alqa bi yadayhi fa inna li ashabihi an yasta'miluhu hatta ma fi ma yutiqu min al-amal wa yata'awanuna bidhalika fi kitabatihim hatta ya'tiqa bi itqihim in ataqu wa yariqa bi riqqihim in raqu. Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, watan lamarin da aka yi ijma'i a cikin sa a wajen mu, mun dai faɗi in ya ce al-mujtama'u alaihi indana Yana iya nufin ɗayan uku, amma a nan yana nufin indana ma'ashara a fuqaha il Madina, amma ba duk inda ya ce indana abin da yake nufi ba kenan. So da yawa in ya ce indana yana nufin wajen gaba ɗaya fuqaha ul amsar. A wani wuri ma in ya ce al-mujtama alaihi indana yana nufin ijma'i kawai mutlakan, amma bai cika amfani da wannan lafazin a haka ba. Annal abida idza kutibu jami'an, idan ya zama mutum yana da bayi sai ya mukataba da su mukataba ɗaya, bayi ne a gona suna mashi aiki, sai ya rubuta masa takarda, to ku bayin nan nawa ku je gaba ɗayanku ku kawo miliyan 10, dukan ku na ‘yanta ku, ku haɗu ku kawo miliyan 10. Kaga ba mukataba ne aka yi wa ɗaiɗaikunsu ba, ko ku haɗu gaba ɗayanku ku kawo miliyan 10, dukan ku an ‘yanta ku. To kaga mukataba ɗaya aka yi musu, don haka dole sai sun ‘yantu tare ko su zama bayi tare, waninsu ba zai fita ya ‘yantu daban da saura ko waninsu ya fita ya zama bawa. Misali su 10 ne, aka ce ku je ku kawo miliyan 10, duka an ‘yanta ku, sai ɗaya ya je kawo miliyan 1 ce ni ga kaso na na bayar, na ‘yantu. A ba zai yi ba, ba zai yi ba, sai dai sun haɗu gaba ɗaya sun kawo miliyan 10 dukanta. To shine abin da al-Imam Malik yake magana a nan wajen, shine ma'anan kitabatan wahida. Fa inna ba'dahum humala'u an ba'd, watan wani sashin su ya zama ya ɗaukar wa wani sashi bashin, ba zai yuyu idan da mutum ɗaya cikin su zai zo ya kawo miliyan 10 duka, to shikenan duka sun yantu. Ko in biyu daga cikin za su haɗu su kawo miliyan 10, duka sun yantu. Amma inda mutum ɗaya zai kawo miliyan 9, da shi da su duka bayi ne. Ina fatan mun fahimta. Wa annahu la yudau anhum li mauti ahadihim shay'un. Idan da ɗayan su zai rasu, ba za a ce to shikenan tunda yanzu ɗayan ku ya rasu miliyan 10 aka yi mukataba da ku, yanzu ya koma miliyan 9 ba. A'a, yana nan miliyan 10 sa, yanzu miliyan 10 ya koma kan mutum 9. Inda bakwai za su rasu, miliyan 10 ya koma kan mutum 3. Sai dai an kawo miliyan 10. Shi ya yi mukataba a kan dukansu ne, kamar cinikin jumla ne, ko ba haka ba, ya yi mukataba a kan dukansu ne. Don haka rasuwan ɗayansu ba zai rage hissansa a ce to tunda ya rasu shi shikenan yanzu ya zama miliyan 9 maimakon miliyan 10 ba. A'a. Wa annahu la yudau anhum li mauti ahadihim shay'un. A rasuwan ɗayansu ba zai sa a sauke masu wani abu daga ciki ba. Wa in qala ahaduhum qad ajastu wa alqa bi yadayhi, in ɗayansu ya ce kai ni na gaji ba zan iya ba, kawai na yadda in ci gaba da zama bawa, bai isa ba, bai isa ba, shi ma anan ba zai yi ba. Ya ce kai ni ba zan iya ba, na yadda in ci gaba ba, domin a ma ya tarattabu ala hadal qawl shine dukan su zama bayi, domin dukan su ne za su fanshi kansu da wannan kuɗin, ko dukan su su kasa su ci gaba da zama bayi. Da haka in ɗaya ya ce ni kai ni ba zan iya ba, na kasa, a'a, dole shi ya ci gaba da zama a mukataba. To amma idan ya zama ba zai iya wannan aikin da suke yi ba, sun ce za a yi mukataba, sai suka yadda suka je gonan wani za su yi noma, kullum za su yi noman miliyan 1 misali, har kwana 10 su haɗa miliyan 10. Shi da aka fara sai ce kai ni ba zan iya wannan noman ba, ya yi mun yawa. To ba laifi su ɗauke shi su sa shi a wani aiki, ya zama kamar bawan bayi kenan. Ba laifi su ɗauke shi su sa shi a wani aiki da zai iya. Ina fatan mun fahimta. Su riƙa karɓan kuɗin suna haɗawa da kuɗin da za su haɗa su fanshi kansu. Amma dai ba ya da hanyar da zai ce shi ya yadda ya ci gaba da zama bawa, ba zai yiwu ba, saboda abin da yake tattare da faɗin haka ne. Wa alqabi dai fa inna li ashabi an yasta'miluhu fi ma yutiqu min al'amal, ba ƴan uwansa za su iya sanya shi yayi aikin da zai iya, su sanya shi a cikin wani aiki wanda zai iya. Wa yata'awanuna bi dhalika fi kitabatihim, su yi isti'ana da wannan kuɗin da za su samu daga abin da suka sa shi a ciki, cikin biyan abin da aka yi mukataba da su akai, hatta ya'tika bi itqihim, har da sun gama biya miliyan 10 sun yantu, shi ma ya yantu.
Idan suka kasa, suka koma cikin rik, to shi ma ya koma cikin rai. Watan da shi da su tare za su yi ‘yanci, tare za su yi bauta. Idan suka fanshi kansu gaba ɗaya sun fansu, idan suka kasa fansan kansu gaba ɗaya sun zauna cikin bauta. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن العبد إذا كاتبه سيده لم ينبغي لسيده أن يتحمل له بكتابة عبده أحد إن مات العبد أو عجز، وليس هذا من سنة المسلمين، وذلك أنه إن تحمل رجل لسيد المكاتب بما عليه من كتابته ثم اتبع ذلك سيد المكاتب قبل الذي تحمل له أخذ ماله باطلا، لا هو ابتاع المكاتب فيكون ما أخذ منه من ثمن شيء هو له، ولا المكاتب أتقى فيكون في ثمن حرمة ثبتت له، فإن أجز المكاتب رجع إلى سيده وكان عبدا مملوكا له، وذلك أن الكتابة ليست بدين ثابت يتحمل لسيد المكاتب بها، إنما هي شيء إن أداه المكاتب أتقى، وإن مات المكاتب وعليه دين لم يحاص الغرماء سيده بكتابته، وكان الغرماء أولى بذلك من سيده. وإن أجز المكاتب وعليه دين للناس رد عبدا مملوكا لسيده، وكانت ديون الناس في ذمة المكاتب لا يدخلون مع سيده في شيء من ثمن رقبته. Imam Malik ya ce, lamarin da aka yi ijma'i a kansa a wajenmu, أن العبد إذا كاتبه سيده لن يبغي لسيده أن يتحمل له بكتابة عبده أحد إن مات العبد أو عجز. Idan mukatab mai gida ya mukataba da bawansa, to bai halattar masa ya sharaɗi ya ce, to in ka rasu ko ka kasa, wane ɗan uwanka, alhaji wane ɗan uwanka zai biya ni wannan kuɗin. Ai ba bashi bane. Ko ba haka ba? Ba bashi bane. Don haka ba zai iya neman wani ya zama garanto idan ya rasu ko ya kasa biya wancan ya biya ba. In ya rasu shikenan ya rasu a bawa. Idan ya kasa biya shikenan ya koma cikin bauta. Amma a ce in ka rasu ko ka kasa biya wane zai biya, to ai bashi kenan. Ai ba bashi bane. Ko ba haka ba? Good. Walaysa hadha min sunnatil muslimin. Yace wannan baya cikin sunnan al'ummar musulmi, domin an shigar da mu'amala wata cikin wata wanda kuma bai halatta ba a addinin musulunci. Wadhalika annahu in tahammala rajulun li sayyidil mukatabi bima alayhi min kitabatihi, domin idan wani ya zo ya tahammul, ya ɗauka, ya zama garanto, ya zama shi zai biya idan wannan ya kasa, to zai zama a sun mattaba a zalika sayyidul mukatabi qibala allazi tahammala lahu. Sannan kuma da ya kasan, shi wanda sayyidul mukatabi ya je wajen wancan ya ce ya biya shi, ko da ya rasu ya je wajen wancan ya ce ya biya shi, to ya kunu kad akhadha malahu batilan, ya zama ya ɗauki kuɗinsa da zalunci, ya ɗauki kuɗinsa, ya ci kuɗin wannan wanda ya karɓi kuɗinsa a haram. Domin mene? In ji Imamu Malik ya ce saboda la huwa ta al mukataba, domin shi wancan mutumin ba sayan wannan mukatab ɗin yayi ba, yana nan ƙarƙashinsa a matsayin mukatab ɗinsa. Da zuwa ya ce ka sayar mun da wannan bawan naka bashi, ya yadda, to kaga wannan wata mu'amala ce daban, zan biya ka a hankali. Kaga yanzu bawa ya koma bawan wannan mutumin, yanzu ba ƴan tuwa yayi ba. Ko ya ce ka sayar min da wannan bawan naka bashi, sai ya ƴanta shi, to shi kenan yanzu ya zama bashi a kansa, shi ya biya, shi kuma wala'i ya koma hannunsa, alwala'u liman a'taqa. Ko amma kawai ya ce a'a, kawai za ka yi tahammul, shi bawa ya je ya fanshi kansa, in ya kasa fanshan kansa kai kuma za ka biya ni kuɗin, to da wani haƙƙi ka karɓi wannan kuɗin nasa? To shine abin da al-Imam Malik yake magana. Yace la huwa ta al-mukataba fa yakunu ma akhudha minhu min thamani shay'in huwa lahu.
Yace ba sayan bawan yayi balle ya zama kuɗin da aka karɓa a wurin shi kamar kuɗin abin da ya saya ne. Walal mukatabu ataka fa yakunu fi thamani hurmatin sabatat lahu. Shi ko mukatab ɗin nan da ya rasu ko da ya kasa biya, ba ‘yantar da shi aka yi ba. Da ‘yantar da shi aka yi, sai a ce an sai masa ‘yanci ne da wannan kuɗin. Ina fata mun fahimta. Ko kuma da ko wala'i, an karɓi wala'insa. To ba ‘yantar da shi aka yi ba, ba kuma sayansa aka yi aka mallake shi ba. Bawa yana nan a matsayin bawan wancan in aka kasa. Haka kuma in ya rasu yana nan a matsayin bawansa, wala'insa nashi ne. Na shi almukatibu ne, ba na shi almutahammilu ba ne. Ina fatan mun fahimta. Alhamdulillah. Fa in ajaza almukatabu raja ila sayyidihi, domin idan mukatab ya kasa biyan wannan kuɗin, zai koma ƙarƙashin mai gidansa ne almukatib. Wa kana abdan mamlukan lahu, zai zama bawansa. Wa zalika anna alkitabata laysat bidainin thabitin yutahammalu li sayyidil mukatab, domin ita mukataba ba bashi ba ne. Domin da bashi ne, da daga lokacin da aka mukataba ya zama ‘yantacce. Ina fatan mun fahimta. Illa kawai akwai bashi a wuyansa, amma ba bashi ba ne. Saboda haka yutahammalu sayyidil mukatabi biha, inna ma hiya shay'un in addahu al mukatabu ataka. A wani sharadi ne da aka yi na mu'amala wanda idan mukatab ya biya ya ‘yantu, in bai biya ba ya zauna cikin bauta. Wa in matal mukatabu, to zai bambance maka me yasa aka ce mukataba ba bashi ba ne. To ga bayanin nan, ya ce wa in matal mukatabu wa alaihi dainun lam yuhasal ghurama sayyiduhu bi kitabatihi. Idan ya zama shi wannan bawan da mukatab din sai yana cikin zamanin mukataba sai ya rasu, kuma sai ya zama akwai mutane da yake mu'amala da su na kasuwanci suna bin shi bashi akan ka'idan da Imamu Malik na bawa zai mallaka ko? To a nan mai gidansa ya yi mukataba da shi akan ya kawo miliyan 1 ya fanshi kansa, sai ya kawo 800,000, sai ya rasu, kuma yana da kuɗi naira 100,000 ko 200 ko 300, kuma yana da masu bin shi bashi naira miliyan 3, kowa yana bin 300,000 300, misali su 10, ko kowa yana bin 100,000, miliyan ɗai ɗai su uku, ga kuma mai gidansa yana bin sa ragowar 200,000. To a nan ba za a ce, yanda muka yi bayani a baya na muhasat, ba za a ce mai gidansa ma ya zama ɗaya daga cikin masu bin bashi ba. Ina fatan mun fahimta. Yanzu wannan kuɗinsa 300,000 za a raba wa masu bin sa miliyan 3 100,000 ɗai ɗai. Shine muhasat ɗin. Kowa gwargwadon hissansa, tunda miliyan 1 300,000 an kasa ta uku 100,000 ne, to kowa zai ɗauki 100,000 kuma shi kenan bashi ya sauka. Shi kuma mai gida bawa yana nan a matsayin bawansa. Ina fatan mun fahimta. Ba yadda ba za a bashi wani abu cikin wannan kuɗin ba. Ya zama misali shine wala'insa na nashi ne kenan. Wa kana al-ghurama'u aula bi dhalika min sayyidihi. Saboda haka wanda suke bi bashi su suka fi cancantan wannan kuɗin da ya rage yana da shi akan mai gidansa wanda yake da ragowan samanul mukataba a kansa. Wa in ajazal mukatabu wa alaihi dainun linnasi rudda abdan mamlukan li sayyidihi wa kanat duyunun nasi fi zammatil mukatabi la yadkhuluna ma'a sayyidihi fi shay'in min thamani raqbatihi. Yace idan ya fara biya sai ya kasa, to zai koma bawa, zai koma bawa. Su kuma wanda suke bin shi bashi, shi kenan bashin su yana wuyansa, zai zama in ya samu zai biya su. Ba za a ce kuɗin da ya ba mai gidansa, ya fara ba mai gidansa, ya dawo da shi a biya su da wannan kuɗin ba. Ina fatan mun fahimta. Na ƙoƙarin mallaka wa ‘yantar da kansa da bai samu ya ‘yantar ɗin ba. Ina fatan mun gane. Allah ya taimake mu. Qala Malikun idza kataba alqawmu jami'an kitabatan wahidatan Wala rahima bainahum yatawarathuna biha, fa inna ba'dahum humala'u an ba'd, wala ya'tiqu ba'dhum duna ba'd hatta yu'addu al-kitabata kullaha. Fa in mata ahadun minhum wa taraka malan huwa aktharu min jami'i ma alayhim uddiya anhum jami'u ma alayhim wa kana fadlu al-mali li sayyidihi wa lam yakun liman kataba ma'ahu min fadli al-mali shay'un ويتبعهم السيد بحصصهم التي بقيت عليهم من الكتابة التي قضيت من مال الهالك، لأن الهالك إنما كان تحمل عنهم فعليهم أن يؤدوا ما أتقوا به من ماله. وإن كان للمكاتب الهالك ولد حر لم يولد في الكتابة ولم يكاتب عليه لم يرثه، لأن المكاتب لم يعتق حتى مات. ما شاء الله. Imam Malik ya ce, idan aka yi mukataba da mutane da yawa, babu dangane na jini tsakaninsu, ba ‘yan uwa ba ne, kawai mutane. A nan za mu karanta babul qata'a, mu ji yadda sai da suna Ummu Salama take mukataban bayinta. A ciki akwai wanda uwa ɗaya uba ɗaya ne su duka. Ata ibnu Yasar da Sulaiman ibnu Yasar da Abdullahi ibnu Yasar da Abdulmalik ibnu Yasar, dukansu sanannu ne ko? Musamman dai Ata ibnu Yasar da Sulaiman ibnu Yasar. To kaga ba irin su ake magana ba, ana maganan wato mukataba na bayi mabambanta wanda ba dangane a cikinsu. To fa inna ba'dahum huma la'u an ba'd, wani sashin su yana ɗauke wani sashi, sai dai su yantu tare ko su bautu tare gaba ɗaya. Wala ya'tiqu ba'dhum duna ba'd, wani sashin su ba zai yantu ya bar wani sashi ba, hatta yu'addu al-kitabata kullaha, har sai sun biya duka abin da aka yi mukataba da su akai. Fa in mata ahadun minhum wa taraka malan huwa aktharu min jami'i ma alaihi, shikenan sai ya zama an yi mukataba da su akan naira miliyan 10 su 10. An yi mukataba, sun fara aiki, za su biya, sai ɗayan su ya rasu. Sai ya zama da rasu ya bar kuɗi naira miliyan 20 nashi da ya rasu yake ya mallaka. To a nan abin da za a yi, miliyan 10 a cikin miliyan 20 ɗin nan za a ɗauka a biya mai gidansu. Ya zama sun ‘yantu gaba ɗaya kenan. Shi wannan ya ɗauke masu ‘yanci. To amma yanzu kuma tunda mai gidansu su ba su da gadon shi, shi wannan bawan da ya rasu, mai gidansu ne yake da gadon shi a matsayin wala'i, ko? To wannan kuɗin miliyan 10 da aka ɗauka aka ba mai gidansu suka ‘yantu da shi ya zama bashi a wuyansu. Su zama ‘yantattu da ake bi bashi yanzu. Ina fatan mun fahimta. Sai ya zama in sun samu kuɗi a hankali kowa zai biya gwargwadon hissansa a cikin wannan miliyan 10 da ta zama masu bashi yanzu. Uddiya anhum jami'u ma alaihim wa kana fadlul mali li sayyidihi, ya bar miliyan 20, an biya miliyan 10 ga mai gidansu wanda ya mukataba, to ragowan kuɗin kuma ragowar miliyan 10 na mai gidan ne a babin gado na wala'i, maulan ni'ma, ko a babin gado na wala'i zai gaji miliyan 10, a babin gadon biyan kuɗin, a babin biyan kuɗin ataka na mukataba zai karɓi miliyan 10. Lam yakun liman kataba ma'ahu min fadlil mali shay'un. Su waɗannan wanda aka yi mukataba da su ba za su gaje shi a ce ai za a ba su wani kaso daga cikin kuɗin, a'a, duka kuɗi na mai gida ne saboda shi ne maula. Wa yatba'uhum as-sayyidu bi hisasihim allati baqiyat alaihim min al-kitabati allati qudiyat min mali al-haliki. Shi kuma mai gida sai ya ci gaba da bin su kowa gwargwadon hissan shi a cikin kuɗin wanda ya rasu ɗin wanda aka yi amfani da shi aka biya. Sai ya zama yana bin su bashi, ya zama bashi a kansu. Li'anna al-halika innama kana tahammala anhu fa alaihim an yu'addu ma ataqu bihi min malihi. Saboda shi wanda ya rasu ya ɗauke masu ne wannan rik ɗin da wannan kuɗin nashi da aka ɗauka aka biya masu, daga cikin kuɗinsa, amma ba yana nufin cewa haƙƙinsu ne wannan kuɗin ba, kuɗi nashi ne. Don haka har yanzu kuɗi ya zama bashi, za su biya shi. To shi kuma an biya shi yanzu ai na magadansa ne, magadansa kuma mai gidansa ne, saboda haka mai gidansa za a biya wannan kuɗin. Illa dai kawai abin da ya faru da su shine sun ‘yantu da tahammulin ɗaya daga cikinsu wanda yake da kuɗi. Ya ce wa in kana lil mukatabi haliki waladun hurrun lam yulad fil kitabati wa lam yukatab alaihi lam yarithu. Idan ya zama shi wanda ya rasu ɗin yana da ɗa ‘yantacce, ta kowane dalili da zai zama ‘yantacce, ya bi mahaifiyansa cikin ‘yanci, ko a'a wannan an yi istirƙaƙin shi ne daga baya, shi wancan ba a yi istirƙaƙin shi ba, ko kuwa an riga ‘yantar da shi ne shi ya zama ‘yantacce, shi wannan yana nan cikin bauta. Duk da hanyar da zai iya zama ‘yantacce, ya zama yana da ɗa ‘yantacce, sai kuma ya zo ya rasu, ko kuma sannan ba a rubuta cikin mukataban ba, an haife shi kafin mukataba ɗin, ko baya cikin wannan mukataban, balle a ce sun ‘yantu tare, to ba zai gaje shi ba wannan ɗan, saboda shi wanda aka yi mukataba har ya rasu a bawa ya rasu, sai bayan ya rasu ne aka sami wannan mafitan ta hanyar ɗauko kuɗinsa a biya mai binsa bashi. Ina fatan mun fahimta, a biya a yance a fanshe su, sai da ya rasu aka fanshe su. To tun da haka ne shi kanshi a bawa ya rasu, sauran ƴan uwansa ne aka fansa. Ina fatan mun fahimta. To kuma kaga a mai gidansa shi yake da ‘yancin gadonsa akan ɗansa wanda yake ‘yantacce. Wallahu a'lam. Yace li'anal mukataba lam yutakata mata, saboda shi wanda aka yi mukataba da shi ba ‘yan tasa ba har ya rasu. Wato ya rasu a matsayin bawa ne, shi wanda aka ɗauki kuɗinsa aka fansar da ‘yan uwansa, shi a bawa ya rasu. To ina ganin za mu haƙura haka nan tunda shi ma babin gaba yana da yawa. Masha Allah. Yana magana akan qata'a ne. Matsala ce ta saɓani sosai. Wasu daga cikin sahabbai ba su yarda da shi ba, saboda ya yi masu kama da matsalan da'wa ta'ajjal. Wasu kuma suna ganin a'a matsala ce daban, kamar da za mu ga ita sai da tuna Ummu Salama tana yi. Qata'a shine ka yi mukataba da bawa, sai ka yanke mashi wani abu cikin kuɗin, ka ce kawai ba ni an kayi mukataba da shi cikin shekara ɗaya zai kawo miliyan 1, sai buƙatar kuɗi ta kama kawai sai ka ce da Allah kawo 800,000 kawai cikin sati 2 ka fanshi ka yanci kanka. To shin yana cikin da'wata ajjal ko baya ciki? Kuma shin da'wata ajjal halal ne ko halal ne? To duk dai wannan yana cikin matsalan da za mu karanta insha Allah daga baya. Shi ya ma fi alaƙa da mu'amalar mu na yau da kullum. Wannan wanda muka gama matsalan kitaba da hamala da sauransu, mafi yawan shi bai da alaƙa da waƙi'in mu yanzu, tunda yanzu ba bayi. Satin da ya wuce na je Argungu, an yi program akan maganan bayi, saboda wasu ƴan uwa da suke da al'adan har yanzu suna da kiran wasu sashinsu bayi, sai su wato kabilan Zabarmawa har yanzu suna da al'adan wane ɗan bayi ne, wane ɗan ƴaƴa ne, ba auratayya tsakaninsu, li darajati wanda yake ɗan ƴaƴan ma a wasu wuraren zai iya zuwa kai ya ɗauki mace a wajen wanda suke ƴan bayi ya zauna da ita ba tare da ya biya sadaki ba, saboda su a wajen su bayinsu ne. To wannan gaskiya baya da asali jumlatan wa tafsilan, baya da asali jumlatan wa tafsilan. Mun yi magana gwargwado a muhadarar akan wannan matsalar, domin na farko dai babu hanyar da Za a mallaki bawa sai ta hanyar da shari'a ta sani ana mallakan bawa da shi. Wani yaƙi bai taɓa faruwa tsakanin ƙabilan Zabarmawa da junansu ba, kuma waɗannan suna musulmi, waɗannan suna ba musulmi ba. Ko? Balle a ce sun yi istirƙaƙin su suka zama bayinsu ta dalilin haka. A bai taɓa faruwa a ƙa'idan musulunci ma kuma idan ka sai ɗan uwanka, ka sai mutum ya sai asalin shi ko far'in shi ya zama ‘yantacce daga ran da ya saye shi. Kaddara ma Fulani ne suka yi yaƙin, Fulani dai ba su yaƙi Zabarmawa, Zabarmawa suna ba musulmi ba. Amma kaddara haka ne, ko wasu kabila ne suka yaƙi da Zabarmawa suna, to sai suka ɗauki suka yi istirƙaƙin wasu daga cikinsu. To da ka je ka sayi ɗan uwanka, shi mahaifinka ko ɗanka, ai shikenan kuma maganin bauta ya tashi. Saboda babu hanyar da zaka zama ƙaninka ko wanka ko ɗan uwanka zai zama bawanka, babu hanya. Ina fatan mun fahimta. Don haka wannan kawai al'ada ce ta tsabaƙiyya, ba matsalar bauta ba ce, matsala ce ta tsabaƙiyya wanda tana nan a cikin dukkan al'umma. Har Larabawan Hijaz suna cikin wanda suka fi wannan matsalar a cikin bambancin launin fata. Ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wa ɗaya daga cikin manyan sahabbai. Ko? Allazi ayyara sahabiyan bi ummihi, atu'ayyiruhu bi ummihi innaka mru'un fika jahiliya. Ko? A ikhwanukum khawalukum faman kana akhuhu tata yadihi falyut'imhu mimma yat'am walyulbishu mimma yalbas wala yukallifu min al'amali ma la yuti fa in kallafahu falyu'inhu alayhi. To amma har yanzu wannan zahiran tana nan, baki darajan shi bai kai darajan farin fata ba, ko a wajensu. Sannan in ma lil'asaf abin bakin ciki, wanda yake ba ɗan ƙasa ba, baƙo, musamman wanda ba balarabe ba, darajan shi bai kai balarabe ba. A abubuwa da yawa. To kuma yana nan a ƙasar Mauritania har yanzu da muke magana. A Mauritania suna da tsabaka, Larabawa su ne a sama, fararen Larabawa, dan suka ce Larabawa suna nufin farare, Arabu Sahara. Daga su sai Fulani suke bin su a daraja, farare. Daga su sai baƙaƙe. Baƙaƙe a ƙa'ida baƙi ko zauna ake a guri, idan fari na kan kujera baƙin sai dai ya zauna a ƙasa. Yanzu haka a Mauritania. Kuma duk kuɗinsa ba zai auri 'yar farin ba a asali, sai dai kila in a ta'azzur ya sa a canza da sauransu da me, amma har yanzu sannan ba zai taɓa yuyuwa wanda yake baki ya zo ya zama shugaban ƙasa ba ko ya zama gwamna ba, ba zai yuyu ba, saboda shi baki ne, koma baya ne, bawa ne. Ba kuma bauta ba ne kawai, da'awi ne na jahiliya, jahiliya ce, rawasib ɗin jahiliya ne. Kuma nan ƙasashenmu ma har yanzu muna da wannan tabakiya ɗin. Za ka ga a ce masu fawa, fawa ake cewa ko mahauta, ba za a auri 'ya'yansu ba, maƙera, mahauta, masu dai wasu sana'o'i da ake ganin su ƙananan sana'o'i, wanda kuma ainihi gaskiya addini ba wani abu sunan shi ƙaramin sana'a. Ba wani abu sunan shi ƙaramin sana'a. Inda sana'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da hannunsa mai albarka, ai sana'an faskare ne. Ko? Sana'an faskare ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da hannunsa a cikin hadisin da muka sani, wanda ya ce wa wanda ma ya koyar ɗin, ka je masallaci na ɗauke maka zuwa kwana 15. A masallaci aka koyar da wannan sana'a. Ko ba haka ba? Saboda haka ba wani abu sunan shi makaskancin sana'a. Wannan kawai jahiliya ne da shu'ur bil fadl na ɗan adam. Yana jin cewa ni na fi wani, ni daban nake da wani, saboda damar da ka samu, saboda kila ma abin da kake da'awa da shi wanda dalilin babanka ne ko kakanka. Kamar yadda nake yawan faɗi, abin da kake da'awan fifikon da shi ba ka lokacin da aka yi abin. Kana da'awan fifiko wai saboda babanka ya fito gida kaza, ko babanka yana da matsayi kaza, ko kakanka. Tashi ka nemi girma wa kanka, baka fi ɗan mai kwasan shara ko ɗan mai tsaftace masai ko.
Ko ɗan direba ko ɗan mahauci, dukan ku a wajen Allah ɗaya ne. Fifiko a addinin musulunci da takwa ne kaɗai, shine kaɗai ma'aunin fifiko a wajen Allah. Inna akramakum indallahi ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Saboda haka fifiko a cikin kawai wa yafi tsoron Allah ne, wa yafi addini. Wanda yafi addini shine mafifici, shine mafifici. Amma ba wai akwai kissan Ibn Shihab bin Zuhri da Hisham ibn Abdul Malik ko wanda yazo yana tambayan shi kowane gari wane ne mafifici, yace wane ne shugaban mutane a Makka, yace ai Atha ne, Atha ibn Yasar da muka faɗa. Yace a'a, yace shin Atha ɗin nan cikin ƴaƴa ne ko cikin bayi ne? Yace ai cikin watan cikin Arab ne ko cikin Ajam ne? Yace ai cikin Ajam ne, cikin bayi ne. Yace to da me yafi su? Yace ya fi su addini, ya fi su riwaya, watan bidiyanati war riwaya. Yace a mutumin da yake haka ko ya cancanta ya zama mafifici. To haka yayi ta tambaya wane ne a Misra, aka ce mashi Yahya ibn Abi Habib. Yace da me yafi su? Aka ce da kaza. Wane ne a Basra? Aka ce Al-Hasan al-Basri. Wane ne a Sham? Aka ce Makhul. Wane ne a Mawara an-Nahar? Aka ce haka. Duk dai ko ina ya tambaya a ce mashi wani wanda zai zama wato fifikon shi ya samu fifikon ne kuma bawa ne asalin shi. Ya ishe kama dai kawai al-Imam al-Bukhari min al-mawali ko bal malamai suka ce ma cikin a'imman ma guda huɗu gaba ɗayan su mawali ne ko cikin ashabu sahih sit da Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah dukan su min al-mawali ko al-Imam Muslim da al-Imam An-Nasa'i su ne kadai min al-Arab. Saboda haka dai ala kulli halin babu maganan fifiko da wai wane bawa ne wane kaza ne, wannan jahiliya ce kawai, jahiliya ce ba ta da asali a cikin addinin musulunci. Allah ya taimake mu. Kuma ya ishe mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Mu'ta ga ɗan uwansa na jini Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib, amma yace amirukum Zaid ibn Haritha ko fa idza usiba fa in usiba, sannan yace fa Ja'far, wa in usiba fa Abdullah ibn Rawaha. Zaid ibn Haritha wanda yake maula ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shine sarkin ku, shine shugaban ku, saboda shi ya cancanta. Sannan daga baya hadisin Bukhari kowa ya sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauki Usama ibn Zaid, dan Zaidu ɗin bai kai shekara 20 ba, ya sa shi shugaban yaƙi akan rundunan da Sayyidina Abubakar da Umar suke ciki. Ko? Mutane suka fara gunaguni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai in kun yi ma yanzu kun yi a lokacin da aka naɗa babansa. Haka kuka yi. Ko? Saboda haka shugabanci a addini cancanta ne, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu kenan anan. Wallahu alam, Allah ya taimake mu. Akwai tambaya za mu iya amsa ɗaya biyu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah, an yi karatu akan abin da ya shafi al-mukataba da kuma yadda bawa zai ‘yantu. To idan muka kalli kuma an yi magana akan tabaqat ɗin da aka raba mutane a yanzu, fari yana gaba da baƙi, haka nan balarabe yana gaba da wanda ba balarabe ba da sauransu. To mu yanzu a nan Afirka a matsayin mu kusan bayi ne ake kallon mu. Ta yaya za misali?
Na'am. To, na ɗaya dai Ai mu ba bayin ba ne, waham ne. Shi maganan bautarwa ma wani abu ne wanda matsala ce, kamar yadda muka sani, matsala da malamai sun yi maganganu a kai. To amma dai asalan dai mu na farko dai ba bayin ba ne. Zaluncin wasu ne ya mai da mu kaman bayi. Shi kuma ɗan adam Allah ya yi shi da son galaba da sulta, da son mai dama ya danna mara dama. Shi a haka sauran halitta duka sun ginu, suna gina rayuwansu akan ta'awun, sharaka, daidaito. Ban san ko an gane ba, daidaituwa. Ko in ka kalli halittun Allah banda mutane, rayuwansu gaba ɗaya akan ɗan uwanta suke ginawa. Ba wani mai jin cewa wani zaki da yake jin yafi wani zaki, ko wata tururuwa da take jin tafi wata tururuwa. Suna gina rayuwansu akan daidaituwa ne. Amma ɗan adam ne kaɗai da wannan matsalar. Gashi asalinsu uwa ɗaya uba ɗaya. Ko Sayyidina Umar yana matasta battumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahraran. Yaushe kuka bautar da mutane alhali uwayensu sun haife su yantattu? Amma ɗan adam da ya sami dama sai ya fara tsula tsiya. Kuma ni abin da yafi ƙona min rai, yafi ƙona min rai a wannan, jiya muke wannan firan da wasu ƴan uwa. Mafi yawan masu samun daman nan fa su fara wannan abin, su ma iyayensu ko kakanninsu, da ka tafi baban shi ko baban baban shi, kila mai gadi zaka samu ko ɗan garuwa ko kaza, shi ma fa ba ɗan kowa ba ne. Kawai dama ya samu sai Allah ya ɗaukaka shi, shi kenan sai ya koma jin mutane kuma bayinsa shi ma. Ba a haka, ba a haka, ka girmama ɗan adam ko menene abin da yake yi. Ɗan adam da ɗan adam abu ɗaya ne, suna fifiko ne tsakaninsu da tsoron Allah da ba da gudunmuwan kowannensu cikin abin da zai yarda da Allah, cikin imaran wannan ƙasan da Allah ya halitta mana. Don haka yana cikin abin da ya wajaba ga iyaye, musamman ku 'yan Abuja. Ya wajaba, ya wajaba ku tarbiyyanci 'ya'yanku akan rashin raina ma'aikatanku. Ku tarbiyyanci 'ya'yanku akan rashin raina ma'aikatanku. Direban ka ba bawan ka ba ne. Housemaid ɗinka ba baiwar ka bace. Ku daina tarbiyyantar 'ya'yanku akan jin fifiko akan masu aiki. Direban ka sunan shi uncle a wajensu, mai aikin ku sunanta aunty a wajensu. Abin da ya dace kenan. Ba su riƙa kallon su ƙasƙantattu ba. Kai kuma kana jin daɗi, ai yaranku ne, masu aikin ku ne. Abin da da yawa ba su sani ba, da yawa ba su sani ba. Wallahi a rayuwanka in Allah ya so, a rayuwanka sai ɗan wannan direban ya koma matsayin ɗanka, ɗanka ya koma matsayin ɗan direban. Kana gani direban na gani, ba abin da za ka iya. Allah ya juya rayuwa. Saboda haka ka mutunta ɗan adam, ka mutunta ɗan adam. Shi yana ma daga cikin wata ƙa'ida. Da a ce son iyaye ne, da ni da kai ba abin da za mu samu. Ban san kuma fahimce ni ba. Da iyayen da suka fara samowa, da daga su sai 'ya'yansu, sai dai muna cikin 'ya'yan. Ko? Da iyayen da suka fara samu, daga su sai 'ya'yansu. Shi yasa lokacin da aka ribaci Iraq, Sayyidina Umar ya ce, to, in ya raba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba Khaibar. Ce amma shi ba zai iya rabawa ba. Kaga umarni ne na Allah, sunna ce ta manzon Allah, shi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ya manta ba ne, sai da ya faɗa ma. Yace to amma in na raba muku, al'umman da za ta zo bayan ku ita kuma me za ta samu? Wanda ba 'ya'yanku ba, shi kenan sai Iraq ta zama taku da ku da 'ya'yanku ku kaɗai, sauran al'umman musulmi fa. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka shi Allah yanda yake abin shi, kana ji kana gani. Himma, wannan hikimar Allah ce. Himma da ƙwazo da dagewa da tsayawa tsayin daka a yi. Ɗan wanda ba ɗan kowa ba, kullum ya fi ɗan kowa. Ka gama kai ɗanka Harvard, ka gama bashi kowane irin training, Wallahi su zo da wani yaro da ya yi HND cikin zafi, cikin rana, cikin kaza, su sami dama iri ɗaya ɗauke su aiki. Insha Allahu sai Allah ya ɗaukaka wannan wanda ya karatu a rana da zufan da meye akan kai naka ɗan da ka gama shirya shi ɗin. Saboda shi yana da wani challenge na cewa dole ya aiki don ya rayu. Shi kuma wannan yana da wani musabbib na jin cewa babana ya tanadan mun, in ma ban yi aiki ba ina da security, in ban dage ba ma ina da yanda zan yi. To wannan jin yana da yanda zai yi sai ya hana shi ƙwazo irin na wancan wanda ko ya yi do or die, ko ya yi ko kuma saboda haka zai dage ya mai da hankali, sai kaga Allah ya ɗaga shi. To amma damuwa ta ɗansa, sai kaga ɗansa shi kuma, ɗansa fa ba jikansa ba, ɗansa da ya haifa shi kuma sai ya koma shi kuma al'adan wancan ‘'ya'yan manyan. Shi ma yana jin to ai mu ma daban muke da saura. Alhali baban shi fa shugaban ƙasa Jonathan yana faɗi ana masa dariya, amma ni ina ganin da ma'ana cikin maganar nasa. Ya je makaranta ba takalmi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato ba daɗi ne ka riƙa faɗin, kana ka riƙa ba da misali, ko baka faɗi suna ba wanda ya shafe shi zai gane, amma da zan iya ba mu misalai masu taɓa zuciya da ni na gani a 'yan shekaru na rayuwa. So wallahi mu bi abubuwa a hankali, mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya juya abin da ya so, yana yanda ya so da halitta. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah saboda haka lokacin da kake da dama ka kyautata amfani da ita, wallahi ba za ta dawwama a gidanka ba, ba za ta dawwama a gidanka ba, sai ta bar gidan, ko bayan generation ɗaya ko biyu ko 10 ko 20 sai ta bari, ko bata bari ba sai wasu sun zo daga ba ko ina sun ɗaga sun fi ku. Wannan ka'idar Allah ce, ba za ta taɓa canzawa ba. Ko sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah ya taimake mu. Na'am.
A kullum a cikin karatun da kai akwai inda ka magana cewa
Akwai mene?
Mutane mallakar bawa guda ɗaya.
Na'am.
To a lokacin da aka samu situation na mutum ɗaya zai tafiya, sai yana son bawa ɗin ya bi shi. Shi kuma wanda ke gari shi ma yana magana cewa shi ma yana son bawa ya
Ai ba wanda zai iya tilasta bawa a cikinsu ya yi wani abu, sai dai a nan wajen saɓanin abin da ɗayan yake so, sai dai in zai biya haƙƙin wannan sabis ɗin da kamfani. Ai wannan ya zama kaman kamfani, bawa ya zama kaman kamfani, ko?
Ba zai yi dan kuna mallakan kamfani tare da motan kamfani, kai zaka je Kano, shi zai je Lagos, kowa ya ce yana so ba. Sai dai in ka ɗauka zaka biya kamfani haƙƙin, ko ba haka ba, haƙƙin ladan wannan service ɗin. To shi kenan. To shi ma a babin bawa haka yake. Kamar wanda ya tambaya ne akan zuwa mace a cikin wannan yanayi. Kaga in ta zama baiwa ce mace misali, kaga ya tauha bi shubhatin, ba za a yi mashi haddi ba saboda tutra ulhudud bi shubhat, amma bai halatta gare shi. Kamar wancan mukataba ne da aka ce wanda ya zo mata, kaga ita ma mun karanta hadisin a wancan karatun ko, idan miji mutum ya riga ya yi mukataba da ita, sai ya zo mata tana cikin zamanin mukataba, haramun ne, bai halatta ba, saboda tana wata marhala ne na fansan kanta. To amma akwai shubha, za a yi dar'ul haddi da shi wannan shubha din. Saboda haka a nan in duk wanda yake son service din bawa sai ya biya kamfani. Bawa ya zama mallakan kamfani kenan, ko ba haka ba? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa in ana magana abin da ya shafi karatun bawa, sai ina ji kana cewa kuma gashi yanzu ba tsarin bautan ake yi ba. To za a dawo tsarin bautan ne wata rana ko kuma don ana
Ai shi tsarin bauta ba asali ba ne a musulunci. Ina roƙon mu bar wannan tambayan ta zama ta ƙarshe. In kuma na iya amsawa cikin ƙaramin lokaci, sai wani ya ƙara tambaya. Ina so ka gane tsarin bauta ba wai tsari ne da musulunci ke so ba. Tsari ne da musulunci ya zo ya sami mutane a kai. Maimakon ya ce a bar bauta, a bar bauta, a'a. Saboda yana da maslaha, ba wani abu, har giya ma addini ya ce tana da amfani, wa manafi'u linnasi. Maimakon ya ce a bar bauta, sai ya samar maka da hanyoyi na ‘yanta wannan bawan ba tare da jin cewan ya ƙwace maka bawanka ba. Ka sha azumi da gangar, ‘yanta bawa, ka yi kisa, ‘yanta bawa, ka yi laifi kaza, ‘yanta bawa. Ina fata an fahimta, komai kai ya za ka yi ka fanshi kanka, ya za ka yi ka yi zihari, ‘yanta bawa. Wato, ya za ka yi ka fara laifinka ga Allah, sai Allah ya ce to fitar da bawa daga. Sannan kuma ba wani hadisi da ba wani aya, wata aya ko wani hadisi da ya ce ga ladan mallakan bawa, sai dai ladan rabuwa da bawa da kuma ladan mu'amala da shi, domin wani bawan ko ka rabu da shi zai ce ni wallahi na fi son in ci gaba da zama, ko ba haka ba? So da kila wurin da yake kwanciya a gidan da inda yake da abincin da yake ci da sauransu ba zai zama daidai da in an yantar da shi ba. Ko in an yantar da shi bawan gidan sarki ko bawan gidan wani biloniya. Muna ɗalibai a Cairo, a Laraba suna da wani al'ada, suna ɗauko irin chef haka daga ƙasashenmu na Afirka, suna nan suna rayuwa kamar bayi a cikin gidajensu. To amma muna da wani, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu. Irin wannan ne a gidan wani attajirin Balarabe, wani biloniya, yana da alaka da Nigeria da Egypt da wasu ƙasashe, Balarabe ne. To shine mai masa girki. To amma in wannan mai girkin na wannan Balaraben zai zo wajen mu a hostel, ranar muna da babban bako. Bawa ne, kamar bawa ne, amma ran da zai zo wajen mu, ranar muna da babban bako. Domin mai gidan nasa biloniya ne a ma'aunin duniya. Saboda haka ko motar da zai shigo ya zo, mai girki ne ba ma ya fita sai mai gidan baya ƙasa. In yana ƙasa yana kulla a cikin gida ne. Amma in zai fito, sabbin kuɗi da za mu samu da menene da abubuwa da zai mana, mai aiki ne kamar bawa ne. Saboda haka bawan ya danganta nawa ne. To idan shari'a sai ta ce ka ‘yanta, to wannan ya saba da kai, ya saba da ‘ya'yanka, ya zama part of the family, ya zama kuma yana cin yana amfana ƙwarai, wanda in ka ba zai samu wannan amfani, sai shari'a ce ka kyautata mishi. Shi ne wani kawai. Maimakon a ce to shi kenan ka tashi ne ala kulli halin da tafi, ta ce to bar shi ya zauna a tare da kai, amma in ka sa kaya shi ma ya sa irin su, in ka ci abinci ya ci irin abinci, in ka sa shi aiki ka taya shi mutane. To mene ne wannan? Ai ba karamci da girmamawa da yake. Ai ba addini ne cikin mu'amala da ba.
Ƙasashe duk da a fili suna ƙoƙari gaskiya gwargwado. To amma har yanzu bari mu dakatar da Amerika ba dai labari. In ka je Dubai ka ga yadda ma'aikata suke rayuwa, wannan manya-manyan gine-ginen da wannan rayuwar ke burgewa. In ka je ka ga bambanci abin da ake karantawa na bauta a zamanin bautarwa na azaba, ba wai zamanin bautarwa na tsarin musulunci ba. In mutum ya shigo a ƙwace passport ɗin shi, ba inda za shi, albashin shi wani ɗan kaso za a ba shi kila 1/3, 2/3 na agency ne. Sannan inda yake kwana kila basement ne, ba ruwa, ba komai, ba in gado ne, bunk beds ne kila hawa uku huɗu. Kowane mutum suna nan kamar yadda ake so ka
Gasa.
Rayuwa gari ya waye, su kwalliya, su fito suna ta aiki. Bauta ne. Bauta ne na construction job. Ba wani bambanci.